Tarihin yanda aka gina wato ganuwar Kano a jihar Kano, ma'ana ginin badala. A wane lokaci ne aka yi ginin badalar? Kuma zamanin wanne sarki ne aka gina wannan ƙatuwar badala da ta shafe wato kilomitoci da dama ta zagaye Kano? Ku biyo mu, sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Action, inda za mu ci gaba da kawo muku tarihin dan dai mutum ya fahimci kansa, musamman Malam Bahaushe. Idan ka fahimci kanka shine za ka san kanka, sai ka gane kai waye, sai ka ga kana da kuma 'yanci. Wannan shine dalilin da yasa za mu rinƙa kawo waɗannan tarihe-tarihe ɗaya bayan ɗaya. A zamanin Sarkin Kano Usman Giji Masu ɗan Warisi Jikan Bagauda, wato na uku a zamanin mulkin Kanawa. Usman Giji Masu ɗan Warisi bayan ya hau wato mulki na sarautar Kano a shekara ta 1095, bayan ya shekara wato 17, inda ya yanke shawara cewa ya kamata a gina ganuwa a kewaye Kano. Kasancewar duk wani masarauci idan ya yi mulki to baya son ya sauka daga mulkin nan kai tsaye. Don haka ya za a yi Kano ta samu tsaro wajen kawo hare-hare da ake yi a wancan lokacin? A wancan lokacin da dama dai ƙasashe sukan kai wa ƙasashe hari, wato sarakuna zuwa sarakuna, don dai su mamaye wani sarkin da garinsa su kwashe kuɗin, inda shi kuma wanda ya mamaye ɗin ƙarfin arzikinsa zai daɗu. Idan ya daɗu shi kuma zai ƙara ƙarfi, kuma za a ci gaba da jin tsoronsa. Don haka a wancan lokacin Usman Giji Masu ɗan Warisi ya nemi shawara, inda ya yi shawara da masana cewar yana da buƙatar a ce an kewaye birnin Kano. Daga nan ya nemi masana suka gaya masa yadda ake gina ganuwar birni kamar haka. Akan haƙa shi daga wato akan haƙa rami daga bayan gari wanda yake mai faɗi da kuma zurfi. Wato shi wannan ramin gwalolon idan an haƙa, akan ɗibo wato ƙasa wacce ita ce ake fitowa da ita, ita kuma ake sa wato ciyawa, a saka makuba, a yi tubali. Shi dai tubali da ake yi a wancan lokacin, wato ƙasa ce ake dunƙule ta waje guda a mulmule ta, inda ake yi ana tarawa. Daga zarar ta sha kuma shine a matsayin bulo, sai a rinƙa ɗauka ana saka dunƙuli-dunƙulin nan, ana bi ana ciccikewa. Ita wannan ganuwa wato akan yi ta da kauri ne, wanda idan aka samu dogon mutum idan ya ware hannayensa haka, wato a kwance kenan, ya fi maganar haka. Ganuwar tana da wato kauri sosai da gaske. Don haka aka aika wato gurare daban-daban, misali inda aka yi shela birni da ƙauye cewar ana buƙatar a ga mutane su zo su hallara, sarki zai yi bayani. Don haka kuwa aka rinƙa bi birni da ƙauye ana ta yin shela. Sarki Usman Giji Masu yana da buƙatar ya yi zama da mutane na birni da ƙauye. Suka yi ƙoƙari suka taho da kayan aikinsa. Don haka sarki yana neman mutane. Ai kuwa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda suka fito na birni da na ƙauye, inda suka zagayo kuma suka zo aka haɗu a gidan sarauta. Bayan haɗuwarsu wato a gidan sarauta ne inda suka taho, Sarki Usman Giji Masu yana tafe, mutane na biye da shi. Wasu suna ɗauke da kwanduna, wasu da magirbi da fatanya da dai sauran kayan aiki da ake da shi a wancan lokacin. Bayan da suka biyo suka taho, wato suka miƙo inda suka biyo ta wajejen Aisami, suka miƙo kuma suka taho, ba su tsaya ko ina ba, inda suka taho inda ƙofar Kansakali take, wato suka wuce ta kusa da Goron Dutse kenan. Inda aka zo daidai inda ƙofar Kansakali take, wato 'Yan Rake a yanzu, nan Usman Giji Masu ɗan Warisi ya samu ya nuna waje wanda shine za a fara haƙan wannan gwalolo. Bayan yi musu bayani da yana son a kewaye Kano, inda suka amsa kuwa, inda suka hau aiki, kowa da magirbi da dundurusu da diga da sauransu, inda Suka dinga wannan aiki ba ji ba gani. Idan sun yi aikin, wasu suna fitowa da shi, wasu kuma suna kwaɓawa inda aikin ginin ganuwa ya kankama. Don haka nan Usman Gijimasu ɗan Warisi ya fidda inda ake fidda soron ƙofar gari. Bayan ya fidda inda ake fitar da soron ƙofar gari ne kuma aka rufa shi, aka kawo ƙyaure mai kyau aka saka wato wannan ƙofa ya zauna daram. Don haka Usman Gijimasu, bayan an gama yin wannan ƙofa kuma daga cikin gari wato an tashi katanga ta yi kyau, an yi matattakala wacce za ka iya tattakawa ka iya haurawa sama ka hango wasu ƙofofi da aka yi, wato wanda ake ce musu ƙofofin zankwaye kenan, wanda ko da mahara sun kawo hari za a iya hawa a tsaya daga kan badalar, ana iya hango su ta cikin wannan ƙofofin, kuma ana harba kibiyoyi don ko da sun zo kusa da ramin ba za su iya tsallakawa ba, sannan kuma in suna kusa za a iya harbe su daga cikin inda ramin yake. Don haka bayan an gama ƙofa ne ta kammala, Usman Gijimasu ɗan Warisi ya ce to wannan ƙofa zan saka mata suna. Don haka Usman Gijimasu ya sa mata wato ƙofar Kansakali. Dalilin sa mata suna ƙofar Kansakali shine Kansakali sunansa Damina, ɗan Kano maƙeri ne, kuma yana yin wato ƙira ne a maƙera inda yake ƙera kansakalilluka, wato wuƙa da sauran abubuwa da ake da su a wancan lokacin. Kamar dai ya ƙware ne wajen ƙera wato abubuwan ayyuka na yau da kullum, wato dundurusu, diga da dagi da wato takobi da dai sauransu. Don haka shi labarin Kansakali shine ɗan Kano maƙeri na farko wanda ake kira da Damina. Shi Usman Gijimasu ya sa an sa mata sunan Kansakali ne don sabida kar a manta da wancan sunan wato na Kano maƙeri, wanda Kano ta samo sunansa daga sunansa, wato shi Kano maƙerin. Shi kuma babban ɗansa wato Kansakali sai aka sa wa ƙofar Kansakali don sabida kar a manta da wannan, kamar irin dai yanda mutane suke yi a wannan lokacin idan suka yi wata ƙofa ko kuma suka yi wani gini inda za su saka sunan wani shahararre don sabida kar a manta da shi da gudunmawar da ya bayar. Wannan shine dalilin da ya sa Usman Gijimasu ɗan Warisi ya sa aka sa ƙofar Kansakali Kansakali, kuma tun daga wacce shekarar ta 1112 ba a canja mata suna ba har yanzu, kuma ƙofar tana nan a yanzu ba tare da an canja mata fasali ba. Ku dai idan kuna da buƙatar wa'annan tarihi su rinka zuwa muku na jihar Kano, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana comment, ku yi sharing don sabida mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku tarihi ɗaya bayan ɗaya. Fatan alkhairi.